Uwa Pioneers, barka da wannan lokaci. Wato wannan bidiyo ban yi niyyar na yi shi ba, amma akwai 'yan uwa da yawa waɗanda suka yi ta kira na kuma suka bani shawara. Sannan mun dibi maslahohi da alfanun da za a iya samu a cikin wannan bayanin da nake so ne game da masu wannan account na fake account da kuma waɗanda ba su zo aka yi musu KYC ba. To amma tattaunawa da muka yi da kuma irin abubuwan da muke ganin wannan damar za ta bamu mu yi amfani da ita, duk da cewa wasu sun riga sun sani, wasu ma daɗe suna amfani da abin da zan yi bayani a kai, amma wasu da yawa ba su sani ba kuma suna cikin the same issue. Wato shine waɗanda suke da wannan account ɗin wanda ba mai su, har nake cewa ya kamata mu ƙirƙiri masu su. Abu ɗaya kake da buƙatan kai, ɗan uwa, shine ka samu PDF na national ID card ɗinka. Let's say misali a ce ka buɗe Pi Network mai suna Abubakar Abubakar kuma babu mai shi. So za ka iya samun ɗan uwanka, maybe ila sunan shi Musa Musa. Abinda kawai kake bukata shine ka fitar mai da PDF na plastic, na premium NIN ko kuma na standard. Kawai sai ka yi editing, ka canza sunan nashi na Umar Umar ka mai da shi Abubakar Abubakar. Kana mai da shi Abubakar Abubakar, ka ji kai KYC, zai tsallake normal, successful, ba tare da matsala ba. Saboda shi wannan wurin da ake scanning, majority mu la'akari cewa in kai scanning sai dai ka samu information ɗin wani ko kuma ka samu numbers, wanda ya bamu tabbacin cewa babban abin da Pi suke da shi na ainihin migration, ko kuma in ce babban abin da suke da shi na ainihin liveness video, yawa huskan mutum, mafi yawanci shine abin da suke da shi na ainihin tantance mutane. So mu yi la'akari da wannan. So shi yasa na ce zan yi wannan bidiyon insha Allah. Allah ya samu dace. Ina muku fatan alkhairi. Zan sauke number waya ta kasa, za ku iya min magana ga mai bukata.